Kuma da farko zai mu wa 'yan Nijar godiya da suka hito dafifi suka yi zaɓe yadda ya kamata. An yi zaɓe lamin lafiya a cikin faɗin ƙasa gabaki ɗaya, kuma amma an samu haɗari a nan Gotai, inda aka samu jami'an zaɓe guda bakwai waɗanda suka rasa rayukansu. A jihar Diffa ma an samu wani haɗari wanda a nan ma wani jami'i guda na zaɓe ya rasa rayuwar shi. To muna isar da ta'aziyar mu zuwa ga iyallan wa'annan mamata, kuma muna fatan Allah ya sa su huta, Allah gafarta musu zunubansu. Wa'anda suka ji ciwo kuma muna fatan Allah ya ba su lahiya. Wannan zaɓe da aka yi, an yi shi cikin kwanciyar hankali, cikin fahimtar juna, kuma cikin haske. Don zaɓe kaga ya kamata a yi ma ƙungiyar zaɓe yabo saboda yadda ta tsara wannan zaɓe kuma da halartar kowa da kowa. An ka diba wannan zaɓe, sahihancin shi yana tabbata ne daga an ka diba ita kanta hukumar zaɓe, cibiyar babbar hukumar zaɓe ta ƙasa, akwai wakilan kowace jam'iyya a cikinta. Kowane ɗan takara yana da wakilin shi a cikinta. Na biyu, in ka ɗauka a jihohi, haka nan ne, kowane ɗan takara, kowace jam'iyya tana da wakilinta. In ka ɗauka a gunduma, haka nan ne. Kuma babban ci gaba da aka samu shine ga zaɓen wannan zagaye na biyu, ya kasance in ka zo rumfar zaɓe, ɗan takara guda yana da shugaban rumfar zaɓe, wancan ɗan takarar guda yana da magatakarda. Kenan haka nan ne aka yi a cikin kowace rumfar zaɓe, an wannan yana da shugaban, wannan yana da magatakarda. Kenan ka gani nan ma an tabbatar da daidaici da adalci ciki tsakanin 'yan takara.
Kamar a cikin Birane ko ina?
A cikin birane da ƙauyuka gaba ɗaya, ko ina doka ce ta huɗu haka nan, kuma an yi shi ko ina cikin ƙasa. Na biyu, a cikin kowace rumfar zaɓe, kowane ɗan takara yana da 'yancin ya aika wakili ɗaya ko biyu.
Délégué.
Délégué kenan. Kenan ka gani kowane ɗan takara ya samu wakilci daidai da wancan ɗan takaran a cikin rumfunan zaɓe. Kenan wannan shine babban tabbatancin cewa an yi zaɓe cikin gaskiya, cikin adalci, tare da halartar kowa. Kuma kowa ya gani, 'yan kallo da suka zo su na ƙasashen duniya da 'yan kallo na cikin gida, gaba ɗayansu kaf sun hiddo sanarwa, kuma dukansu sun yaba da yadda aka yi zaɓe. An yi shi cikin kwanciyar hankali, an yi shi cikin tsanaki, cikin halartar kowa da kowa. Amma daga baya wasu abubuwa wajen bayyana sakamakon zaɓe, bayan an bayyana sakamakon zaɓe, Wasu matsaloli sun zo sun shigo cikin tahiyar yadda aka gudanar da zaɓen.
Wasu matsaloli.
Wannan abubuwan asha ne. Kuma wannan abubuwa menene sakamakon? Kalamai mummuna, kalamai wa'anda ba na lattijantaka ba ne ba, kalamai na fitina, kalamai na tayar da hankali da 'yan adawa suka furta.
To ba gani kowane ɓangare Kowane ɓangare sun yi wannan kalma.
A lokacin. Ina son ina son a gaya mini a ɓangaren Coalition Bazoum 2021 wacce kalma ce aka faɗa wadda ta yi kira ga 'yan ƙasa da su hito su tada hankali, ko kuma goya bayan ɗan takararmu su hito su yi tashin hankali in har mu ba mu ci zaɓe ba. Mun gani akwai audio da yawa da suka yi yawo. An ji abin da madugun 'yan adawa Hama Amadou ya faɗi, an ji abin da su Soumana Sanda suka faɗi, an ji abin da Mumuni Burema Canga ya faɗi, an ji duka abubuwa, kalamai da suka furta. Kuma wannan abubuwan da suka
A yaƙin zaɓe mu ai kuma wajen kuma da da dama har cikin shugaban ma sun gai kalma.
Ina son a gaya mini Canan ina son a gaya mini kalaman da aka faɗi a wajen mu wa'anda suka tunzura jama'a na su je su yi abubuwa wa'anda aka yi daga ranar Talata zuwa yau a nan cikin garin Yamai.
A takamaimai babu wata hujja da ta ba da cewar su suka ce a je a yi.
A'a, wani irin babu hujja? Ga bidiyo nan gurin. Ana da bidiyo, kowanne ana da bidiyo ɗin shi, ba ma audio ba ne, bidiyo ne na kalaman da mutumin ya furta. Kuma a ce babu hujjoji.
Yawa, za ka. Ba da Isa. Wato, yaya me za ka ta daga ta da wannan wuni na 21 ga wato watan Fabrairu na ranar Lahadi kenan, yadda aka gudanar da wannan zaɓuɓɓukan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ma Allah godiya da ya gwada mana wannan rana da 'yan ƙasar Niger suka huto Suka yi zaɓe, aka yi zaɓe lahiya, aka ƙare lahiya. Kuma muna miƙa ta'aziyyarmu ga dukkan iyalan wannan wanda suka rasa rayukansu, kamar yadda ya faɗi Adamu Manzo, cikin wannan mission ta zuwa gudanar da zaɓe. Lalle kam, kowa ɗan ƙasa ya gani, kuma duk 'yan ƙasa mahi yawa sun huto, sun yi zaɓe. Alhamdulillah, mu dai godiya muke ma Allah daga zaɓen ya kasance a haka. Me yasa? Tunda da yawa ba su yi tsammanin ba zaɓen zai kasance haka, kuma sai Allah sa ya kasance. Alhamdulillah. Ranar zaɓe an bubbuɗe birrika a lokaci, wannan abin jajarta ma CENI ce. Ranar zaɓe mutane sun huto, sun yi zaɓe kamar yadda aka faɗi. Duka wannan abubuwa ne wanda ya kamata a jajanta ma CENI, sun yi kuzari. Sai dai kamar yadda kowa ya gani, tunda shi ɗan adam mai girmama ɗan adam, baka kallon mutum gaba da gaba ko a gidan rediyo ka mai ƙarya. Yau 'yan ƙasa kowa ya san komi. Ranar wanka ba ɓoyin cibi. Me yasa na faɗa haka? Tunda wannan zaɓe, kahin a fara zaɓe ma, babban jan, me yake da suna, jajirtar da za a ma 'yan société civile. Tunda akwai société civile wanda suka hudo a télé da radio suka ce ga lambar mu, in an ga kurakurai a kiraye mu. Kuma aka yi haka nan. Kuma daman shi shugaban ƙasa wanda ya ci mulki, Muhammad Usman, dama ya ja kunnen mutane bisa kan zaɓe yadda zai wakana kenan.
Kana bayanin 93 ko kuma?
Ba 93 ba.
Yawa.
Ai a bayanin shi duka ya faɗi, ya ce fatan shi a yi zaɓe kuma a ba talaka hakkinsu, shi ne fatan shi na farko. Sai dai kam hakan ba ta kasance ba. Me yasa? Saboda ana cikin zaɓe, a birane an yi zaɓe, mutane sun gani, an huto, kurakuran ba su da yawa. Kuma ana cikin zaɓen ne wakilan wannan da aka ce akwai kowane biro akwai wakilai, haka nan ne, ba ƙarya ba ce, akwai wakilan mu, akwai wakilan wancan ɓangare. Kowa ya tura wakilan shi, kuma mu ma mun tura wakilan mu ko ina mun yi amanna. Me sai dai kurakuran da aka samu a kai tsaye, mutane suka kira suka ce ga kurakuran guri kaza. Hal akwai inda a jihar Tawa, inda gendarmerie ta je ta yi constat, har da huissier, ga kurakuran da aka gani, mutane an ma hudo musu bindiga, an yi menacant su a ƙasar Niger cikin zaɓe. Kuma wani abu da aka kasance mai ban mamaki, ita CENI da kanta ta huto ta furta cewar ta kama ƙuri'u na jabbu na wani ɗan takara, wanda mu ba ɗan takarar ba ne kenan, ɗan
takara dai kawai ba. Don da laifi ko ina ana.
Kuma ta kasa ɗaukar mataki. Ta kasa ɗaukar mataki bisa kan wannan takardu na ɗan takarar ta kama. Ita ta faɗi wa, inda Allah kama ta, CENI ce ta faɗi, ba ƙarya kamata ba. Ta ce sun kama, ba su ɗau mataki ba. An ka kira CENI, an ka kira mu, an ka kira société civile. Kai guri kaza ba a zaɓe, an hudo ma 'yan wakilanmu bindiga. Kuma an je an yi constat, an gani, eh, haka nan ne, an yi rapport kenan, ba wani ƙarya ba ce. Tunda yau an ci gaba, duniya ta ci gaba yau. Wannan salula kuke gani ba banza ba ce. Sai dai tur muka da Allah wadare. Me yasa? Saboda duk da kukan da aka yi, aka gani, aka ji da hujjoji da komi, ita wannan CENI ba ta ɗau matakai ba, sai ta shiru. Kuma halau tahiya tahiya ranar zaɓe, sakamako da ya fara haɗawa. Shi da kanshi, Allah ne kama shi, tona asirin shi ne ya zo. Shi shugaban CENI da yake hurta magana ta résultat, sai aka kama kurakurai a bakin shi.
Yau ba ganin gajiya ce mutum?
Wani irin gajiya? Sai ya huto shi mutane na gajiya.
Lissafi ya da
Misali, inda aka yi, kace an samu ƙuri'a 10,777. Ɗan takara Bazoum ya samu shi kanshi 10,200 da nawa ne ya faɗi.
Kuma ɗan takara Usman ya samu 3,000. Kenan da aka yi gama, abin da ya hodi da ƙuri'a da suka samu ta hi yawa. Ko ba so ɗaya ba, in da so ɗaya ne.
Wannan duk yana taya cikin yanayin gajiya, amma wato
yanayin gajiya ya hodi sai ya komo ya gyara.
Tare da wakilanku aka yi wannan lissafi, saboda duk biro akwai wakilanku.
Mu wakilanmu wanda suke CENI.
Kayan aje A cikin bureau de vote akwai
ya tashi. wakilanku. A cikin CENI ma sai da tashi wakilinmu ya yi magana ya ce kai, yaushe ana hodin abu wanda ba haka ba ne? Kuma dama shi ne ai dama shugabanmu ya hodi. Wannan cewa a takarda a hodi ba za mu yarda shi ba, haka nan ne. Shi wannan lakwal, wannan karatu, karanta baki bisan hori, duk mun je kowa zai kuma kowa iya karantawa.
Wato Isa,
to wannan kurakurai ne wanda wannan magana
ce ake ta rayuwa. Me yasa ba ku kiyaye su tun farko? Saboda tun anguwa anguwa, zango zango, ƙauye ƙauye, gunduma gunduma, ya kamata duk biro akwai wakilin kowa.
Duka akwai wakili, kuma wakili ya ce ga shi abu kaza, ya kiraya en direct ya hodi. Ita hukuma ba ta ɗauki matakai. Yo dan me aka tura police, aka tura gendarme, aka tura, yo me yasa aka yi shi? Kuma a cikin ƙasar da aka yi shi mutane suka hudo bindiga suka ce a cika mu. Ai shugabanmu ya hodi wanda ci zaɓe. Kuma hallau aka yi substitution PV, PV na ƙarya aka ƙirƙira kuma aka hodi. Kuma da PV wanda ba a yi signé ba, wakilan ba su yi signé ba, shi ma aka hode shi. Kenan ana nihin cewa daman zaɓen so ake aje an tsara sata wanda za a huce. Kuma ai mu ba bayu ba ne.
Ba ganin harkar siyasa ta gadi haka, wanda aka kada sai shi kawo zargi.
ba harkar siyasa A wasu shekaru da aka yi ta zaɓe ba a ci gaba ba sosai saboda menene? Salula wannan babu ita, da yanzu komi Allah ya kawo sauƙi.
Alhaji Kabiru, kuna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin farar hula wanda kuka sa ido dangance da aka gudanar da wannan zaɓen, tun buɗe zaurukan zaɓe, zoke soma zuwan al'umma, zoke jirga-jirga har ya kai ƙilga kuri'u. Me za ku ce dangance da irin abubuwan da kuka gani da yadda aka gudanar da wannan zaɓen?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya sa mun ka ga wannan rana ta wadda za mu sake dawowa yalla karo na biyu ko na uku bisa ga wannan, saboda irin wannan zancen. Don ka déjà manzo da wancan ɗan uwata sun gabatar da ta'aziyya zuwa ga iyalan waɗanda sun ka rasu. Allah ya ji kansu kuma ya musu rahama. Mu da annan idan tamu ta zaka kuma Allah sa ya mana cika da imani, haka muke fata. To, magana ta zaɓe dai a cikin ƙasa abu ne wanda yake shinhiɗe akan dokoki. Kenan idan ka diba akwai kundi na zaɓe musamman wanda ya ƙayyade ya ce ga yadda za a yi. Kenan duk wata magana wadda wani zai kawo wa ko wani ra'ayi na son kai zai zamanto tamkar gatana. Abinda ake ce ma tamkar gatana, abinda za a bayani haka nan da dare a kwanta Allah ko a yi mahalkin shi ko a yi mahalkin an tashi da safe ba shi za a tashi ba. Ana son abu wanda adda tsari. Yanzu idan ka diba ka gani, bisa ga maganar da manzo ya ce akwai 'yan sa ido na ciki gida da na waje. Idan ka diba dukansu gaba ɗansu babu wanda bai ce ba abu ya yi, zaɓe ya yi. Sai dai su waɗannan 'yan ƙananan ƙananan kurakurai ba a rasa su, saboda tsari ne na ɗan adam. Amma waɗannan 'yan ƙananan ƙananan kurakurai, kurakurai na waɗanda ake cewa ba za su tasiri ba bisa ga ingantar da zaɓe.
Kamar ƙwace, aringizon kuri'u, duka wannan bai da tasiri.
Kawai in ce maka wani ƙwace, wani aringizon ƙuri'u, duk wannan zance na na mutane wanda suka son su yi ga baki. Ita CENI abin da ta ɗauka, abin da an ka gabatar don mata da shi, shi za ta wallafa. Ai ka ji ya jinjina ma 'yan ƙungiyar farar hula ko? Ai a can cikin CENI, rapporteur na farko ɗan ƙungiyar farar hula na, kuma 'yan ƙungiyar farar hula sun ka kai shi. Kenan idan an jinjina, akwai jinjina wadda ya kamata a yi, tunda shi yana ciki yana ganin abubuwan da ake yi haka nan. Kuma shi kan shi ya faɗi, manzo ya faɗi, a cikin wannan ƙungiya ta CENI daga ƙasa har sama babu inda babu wakilin kowace jam'iyya waɗanda ke takara. Kenan wakilan nan nasu, idan ka tuna nan mun zaka mun zamana nan ne, mun ce to idan an ce an yi kurakurai cikin waɗancan ƙananan zaɓuka, babu abin da ke maganin irin wannan abu sai dai kowa shi ba wakili ne hokoro ya zo ya zamana. Duk wani labari wanda za a yi ma CENI na baki, duk wani labari wanda za a yi ma waccan kotun koli ta zaɓe wadda ake ce ma Cour constitutionnelle, Duk wani bayani in dai ba rubutu shike ba akan cikin bureau de vote, to ka tabbatar da ko bakin ƙofar ga an ka sabce akwatin zaɓe ya zama aikin banza, saboda su ba su da wani abu na cewa ga wani abu da za su gane cewa shi na. Amma idan wakilan waɗannan 'yan takara kowa ya sa hannu bisa ga cewa lalle wannan mazaɓar zaɓe ba mu yarda da wanga zaɓe na rubuta saboda lalle kaza, sai a diba akan haka. Saboda haka za ka diba cikin sakamakon da ake badawa, akwai ambulan waɗanda ake sa takardu duka gaba ɗaya. Wannan ambulan ba a buɗa ta sai kotun tsarin zaɓe gaba ɗaya ko CENI ba su tsaya, suna can gaba ɗaya suka zuwa wajen can ake buɗe duk wannan sakamako. Kenan ƙorafe-ƙorafen da sun ka faɗi bisa ga abin da ya ce an yi, cikin ƙasa ce ake ta doka. Kuma na shugaban na CAP 2021, Alhaji Mamman Usman, ya faɗi ya ce a ganin shi dangance da sakamakon da ya zo mai cewa shi na zamanto shugaban ƙasa, amma za su bi matakin ne waɗanda kamata a bincika waɗannan kuma matakin ne na doka. Wannan gaskiya ne. Ba wai Nijar, kana ganin ma a America ina ganin ma Trump ai ka gwara an kai ko har da jayayya an kai da shi ko ana ɗiba ɗiyan magarya ko kakin shi ta da
Yau ba ganin nan ga 'yan siyasa ne nan ba su da haƙurin wannan.
A'a, akwai hankuri, akwai hankuri, saboda akwai abin da ake cewa na adalci, tunda shi Mamman Usman idan ka diba hanyar da ɗauka hanya ce ta adalci, wanda ce yana zaton cewa ya ci dangance da sakamakon da ya zo mishi, amma zai bi hanya ta doka saboda wannan cin ya tabbata haka nan. To a yanzu ne in za a yi mai adalci ba za a ce a'a ba, tunda haka zalika ita CENI abin da ta ce dangance da ƙuri'o'in da sun ka zaka mata da abin da ta lisawa, shugaba Bazoum Muhammad shi na zamanto shugaban ƙasa kakin kotun tsarin mulki ta tsaye da cewa wane ne. Kenan da CENI ita ma kanta kaina za ta, tunda ta ce wa'adi na. Mamman Usman yana ganin cewa ya ci. Kenan duka abin da za a dibi wannan kotun za a dibi mina za ta tace ta ba da kuma sakamako, amma ba nan gizo ka saka ba. Wanda hoyayyar an ka kada shi, an kada shi, tunda ko CENI da ta ba da ta ce ta yi Bazoum da ya ci, tana ganin shi ya ci a halin da ake yanzu cikin sakamakon da ta
ba da. Adalci ko?
Bari magana ɗan an yi adalci ko ina akwai su wannan abin gashi kotu ɗin ko kotu ce wadda adda mutane ciki kuma rantsatsi ciki, kuma na a cikin CENI ko ai akwai wakilan kowa da kowa ciki.
Yawa, Malam Gamace, me za ku ce daga can da aka gudanar da zaɓuɓɓuka har ya zo ba da sakamako ga lokacin da aka ba da sakamako?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Abokan muhawara sun yi ta'aziyya. Allah ya ji kan wanda suka rasu cikin wannan al'amari, wanda suka jimu kuma suka samu rauni, Allah ya ba su dama. Don bisa kan maganar zaɓe, tun daga local sai premier tour législatif da présidentiel deuxième tour, an samu kurakurai da dama wanda ana iya cewa élémentaire ne, mais kuma muka gane su abun asha ne, tunda Niger dai ba yau an ka fara zaɓe ba. Niger tun lokacin su Diori an yi zaɓe, an ka zo demokarasi ta zo kuma an kai ta wani référendum, babu da irin zaɓen da ba a yi ba. Kenan wasu kuraren da muka gani muna iya cewa akwai dagangaci da son rai. Parce que a ce bureau de vote premier tour da wajen législatif wannan da local, wasu bureau an buɗe midi, wasu 18h, wasu 17h, wasu 9h, ana iya cewa bai kamata ba, tunda CENI hukuma ce wadda an ba ta, comment on appelle ça, indépendante ce, kuma tana da hali, moyen na kuɗi da na mutane, kuma an ba ta inci cikakke wanda duk abin da ta gani yake iya ya kawo, ya take yake amfani da shi, ta amfani da shi. Kenan an ba ta dai cikakken mulki wanda komi tana yi.
Yau ba ganin deuxième tour kin an ka gyara saboda an samu ci gaba sosai.
Ina nan ga zuwa, parce que analyse da muke bisa kan zaɓe, ni ba deuxième tour kawai nake, ina nan ga zuwa ne har in zo ga deuxième tour.
Ko ba sai mu yi amfani da lokaci.
To, y a pas de problème. Donc yanzu an samu kurakurai da yawa bisa kan ba buɗewa ma lokaci, an samu kuma inda an ka ce an samu An yi ƙwace, an hito da bindiga. Ko? Premier tour, an zo an yi bourrage. Premier tour, an yi kaza kaza, an yi abubuwa da yawa da an kai. Mutane sun yi, opposition ta je ta kai ƙara. Premier tour, il y avait au moins 30 candidats. Duka kowa ya, yawancinsu duk kowa ya ce an yi ba daidai ba. Kowa ya hidi dai inda ya gani ba a yi daidai ba. Amma akwai parti guda wanda shi ba ruwan shi, bai ce ba a yi ba. Ba su ga tangarɗa da an kai ba. Kamar PNDS, ban ji an ce sun kai wani requête wani tout ça là. Wani recours tout ça là ba a kai ba. Donc, yanzu a ce deuxième tour, bayan an yi wancan na local, an zo an yi premier tour, a ce kuma deuxième tour an samu kurakurai kamar wanda an samu waccan, akwai matsala. Kenan akwai abin da Turawa suke cewa une complicité voilée. Ka gane ko? Bai kamata ba a ce abin da an ka samu local an yi Allah wadai da shi. Présidentiel premier tour an Allah, kuma a same shi deuxième tour. Kenan akwai lauje cikin naɗi, bai kamata ba. Tunda mun saba hidi mun cewa harkar zaɓe akwai matsala. Duk in ba adalci ba, ba aiki da doka ba, zai kawo muna matsala da yawa, kuma mun ja hankali kamin ta zo. Amma duk da wannan, ka gane ko, gashi yanzu an yi deuxième tour, yanzu gashi matsala ta kawo inda yanzu kana gani duk cikin Nijar garuruwa garuruwa yawanci da yawa ana ta kone-kone, ana ta tashin hankali. Kuma duk abin da ya kawo shi rishin adalci da rishin ɗaukan matakai. Ko da ke Bulama ya ce an yi hurta magunguna lokacin campagne. Duka 'yan siyasa na premier tour 30 da deuxième tour, wannan da coalition coalition ɗin nan, babu wanda bai hidi magana wadda ba ta ta cikin hanya ba. Chacun à un degré. Ka gane ko? Wannan kuma abu ne wanda kamata a yi Allah wadai da shi. Ko ba gane ba? Amma abin da kawo tashi hankali ba wannan ne ba. Wanda tashi hankali shine zaton an yi maka ba daidai ba, an yi maguɗi. Kuma duk wannan matsala da problème ɗin da an ka gani bayan deuxième tour wanga kone-kone, responsable shine CENI.
Yau ina laihin su tunda...
Voilà, merci, merci. Ba har wakilai akwai, dan me
akwai adawar, akwai masu ikon.
Dan me aka sa wakilai na ko ina da ko ina?
Don su zura ido bisa ga...
Yawa, hamma observateur na waje da na ciki. Kowa yana da responsabilité in shi. Abinda aka sa wakili na opposition da na mouvance, ko in ce na candidat duka, saboda in ka ga wani abu wanda ba daidai ba, wanda ba dokance ba, kamar yadda aka maka formation, ka tsawata, a tsaida, a gyara, saboda ka a samu matsala. To, ƙwacen urne, bourrage da wasu abubuwa, duk wakilan adawa sun ja hankali, sun yi alerte, sun ce gashi gashi. Hamma radda ake hidin, me ake ce mishi, sakamako, opposition ta yi déclaration ce a tsaida dan saboda akwai lauje cikin naɗi, akwai inda a dokance an ce in dai PV nan ba a yi signé ba na parti guda, na ɓangare guda, kenan bai kamata a yi wannan sakamako. Dan saboda sakamako an sako su sai duka ɓangare ya diba an yarda sannan ake hidi. To, akwai ɓangare guda bai yarda ba, amma duk da yake bai yarda ba, bai yi na'am ba, ya yi tsawata, tunda an ce akwai wajen commune wajen Tawa wajen 15 ne. 15, da Agadez wajen trois, da Maradi wajen deux, da kai dai sun kusan dai aka jimilla da Tanout sun kai wajen 20 ko 20 da wani abu. Wa'anda opposition sun ce akwai mutanensu da an kama, kamar da aka musu premier tour da bindiga an kai rikita su, an so an kore su, gashi gashi suna da mandat ɗinsu, an ka ce ba za su yi ba. Don wa'anga sun ci karensu ba babbaka, su kaɗai suka yi shi ka ɗaka su suka ɗaka. Kenan daga nan ya kamata CENI in communal, in régional, Ya kamata su ɗauki matakai, sai ba a ɗauki, yi haƙuri. Akwai, parce que ka san harkar zaɓe harkar doka ce, harka ne na ƙa'ida, ba wani harka. Donc, har ma da aka hiddo sakamako an hiddo sun ce, a, wannan hidin résultat nan ya kamata a daina. Amma duk da haka nan, CENI ta yi maza, maza, maza. An kai maza, maza, an ka hiddo sakamako, alhali ko suna da délai CENI. Délai in 15 jours au moins et 10 jours au moins et 15 jours de plus. Kamun suke hiddo sakamako ma. Deuxième tour ma. Ko ba gane ba? Kamun su hiddo sakamako ma. Kenan mi an na gaugawa? Mi na an na gaugawa domin wa'anga sun ce a da lauje cikin naɗi ko ko ba mu yarda ba. In dai su sun san adalci suke kuma fi sabilillah za su yi. Don mi ba su tsaya ba inda commune, tunda commune wajen 266 ne. Ai ba 266 ba ne an ka ce akwai tangarɗa. Opposition ce ga inda ta gani tangarɗa, ga inda aka mata. Kenan sai a ce wa'annan commune ɗin ba a hidin sakamakon su. Sai mun je mun bincika tunda commune, akwai local, akwai CENI régional, akwai wancan CENI. Kenan dole sai an je an bincika a gani menene matsala kamin ta hiddo.
Yawa.
To donc wannan gaugawa da hiddo shi ne ya ƙara convaincre mutane que CENI, elle est en mèche avec le régime, avec le candidat. Suna tare, voilà, zargi, tunda zargi na farin ma, kamin ma a je zaɓe, kamata Blanc ya hiddo ya ce mutane suna shakku, shakku da bisa kan CENI da
To, kai ya
dama daga sun sake sa kai, musamman ma na a tare masu zaɓe, a amshe akwatin ne, a je a ciko, a kawo, a zo a kori wakilan 'yan adawa, a rubuta abin da aka ga dama. An koka da shi a wancan zaɓuka, kuma tunanin watakila za a warware shi, kuma sai gashi ya sake bayyana a zagaye na biyu.
Na gode, Malam Umar. Na farko ina son in ce zancen kurakurai da aka samu na local da na premier tour da législatif da a deuxième tour sun sake maimaita ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne ba. Yanzu na yi magana, ya yi magana. Kenan mu ne 'yan siyasa. Mu ne zaɓe ya shafa. Diba, da kake magana ban yi magana ba. Écoute-moi, s'il te plaît. Écoute-moi, da kake magana ban yi magana ba. Dauriya ne na saurare ka, duk da abubuwan da kake faɗi ba gaskiya ba ne. Duk abubuwan da kake faɗi da ba gaskiya ba ne ba, saurare ka. Kenan ka tsaya ka saurare ni. Wa'anda ya fara concerné mu ne ya fara concerné. Les partis politiques. Mun haɗe shi, ni na haɗe shi, shi ya haɗe shi. Zaɓe an yi shi cikin tsanaki, an yi zaɓe daidai, babu wani kuskure a cikin yadda aka gudanar da zaɓe. Wannan wannan babu wannan, tsaya yanzu.
Har da ƙwacen da aka ta Hare-haren da aka kai.
Shi ya faɗi. Ina zuwa, ka saurare ni. Kenan a ce kurakurai na local da na premier tour da législatif da na deuxième tour an sake maimaita su ba gaskiya ba ne. Observateur da suka zo local sun dawo législatif da premier tour, sun dawo deuxième tour, kuma sun yaba, sun ce duk kurakurai da suka zo deuxième tour, premier tour da législatif, sun haɗi kurakurai da yawa da aka samu a cikin local ba a same su ba, an rage su. Ga deuxième tour, san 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 ma sun ɓace. Yanzu shi ya haɗi kamar bureau de vote in aka zo an buɗe su kaf akan lokaci ko ina. Kenan a zo a dinga a matsayin mutum na ɗan farar hula, ya zo shi ya sa jan hula ta siyasa, ya zo shi in ma ta wane ce, in ma ta tarayya ce, ya zo shi ya murguɗa ya faɗi abin da ba daidai ba. Muna nan ba za mu amince da shi ba, dan ba gaskiya ba ne ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, suna fixation bisan Tawa. Abin da nake so su sani shine, a premier tour, Bazoum 650 000 voix ya samu a Zinder, a wannan a Tawa.
A Tawa.
650 000, rubuta.
Tawa, na'am.
A deuxième tour, bayan a Tawa, an sani jam'iyyu masu ƙarfi a Tawa, daga PNDS sai Jamhuriya sai MNSD. Wa'annan jam'iyyun biyu da suke da ƙarfi a cikin jihar Tawa sun goya wa Bazoum baya. Yanzu Bazoum ya samu 900 000 voix a Tawa. Sai a gani ba daidai ba ne ba, an yi aringizo, an yi ƙwace, an yi sata, an yi wa.
Yau ba ganin kamar jama'a ba su hito kamar premier
Jama'a ba su hito ba. Yau jama'ar waye ya je shi, waye a cikin su, waye ya je shi ya ga jama'a ba ta hito ba? Waye ya ce jama'ar ba ta hito ba? Mu mun san da jama'a ta hito.
Mu mun san a jihar Tawa, a cikin ƙasa gabaki ɗaya, kokowar da muka yi don jama'a su huto su yi zaɓe. Kuma sakamakon zaɓe ya nuna shi.
Menene
Bari dai kai da barni ina zuwa. An ka ɗauka a Tillabéri, premier tour, Mamman Usman 184 000 voix ya samu. Bazoum ya samu 140 000 voix. 140, 148, 148 000 ina. Yanzu a deuxième tour, bayan a Tillabéri, tun da Lumana tun premier tour suka goya Mamman Usman baya. Kenan su duk ƙarfi da ƙoƙari da za su kawo Mamman Usman sun kawo mishi tun premier tour. Kenan a deuxième tour, wannan ƙoƙarin da suka kawo premier tour shine za su sake jaddadawa. Ba ya ƙaru ba. Mu ƙoƙarinmu da muka yi bayan na premier tour 144 000 voix, MNSD su ne na uku, suna da 100 et quelques mille voix. Mamman Usman a deuxième tour ya samu 400 et quelques mille voix a Tillabéri. Bazoum yana da 140 000 voix. An aka gama da voix ɗin Seini Oumarou, nawa zai samu? 100 et quelques, 100, 100, 102 000 ko 103 000 ne Seyni gare shi. Bazoum devrait avoir entre 240 et 250 000 voix. Mais Bazoum 180 et quelques mille voix ya samu.
Yau ba ganin mutane.
Tsaya mana kai, bari dai kai, bari ni ina zuwa. Bun ma cewa an yi aringizo a Tillabéri. A nan Yamai. A nan Yamai, Mamman Usman 209 000 voix ya samu a nan cikin garin Yamai. Bazoum 58 000 voix ya samu. Ba a yi ba, waye a cikin garin Yamai muke mu duka. Waye bai ga ba abubuwan da aka yi? Ai ba sai an huto an huto.
A cikin Yamai.
A cikin garin Yamai. Abin da aka yi waye bai gani ba? Daga local zuwa premier tour législatif zuwa deuxième tour, abubuwan da su 'yan
Ba gani a nan Yamai kuna da wakilan ku ko ina, amma Tawa kamar sun zargi kun kori wakilan
Kana ji, tsaya ina zuwa. Da suke cewa an zarga, ba sa su kai za su kai recours ba kotu ko? Haka muke so su kai recours kotu. Tunda sun ce an sa bindiga ko, to su kawo bindiga gaban kotu. Ba ta su kai ba an ɗora ma wakilan su ba bindiga ba, an ce su yi sinye ba. To tunda sun ce har sun tai da huissier, an yi constate da gendarme da waye, to su kawo shaida cour constitutionnelle. Ba wani wannan ba ne, babu wata jayayya. Ka'ida ce, doka ce ta ba da su kawo hujjojinsu, su kawo ma cour hujjojinsu. Ya ce PNDS bata yi recours ba, bata yi waye, bai sani ba ne ba. Ka san abin da baka sani ba, ka bar shiga cikin shi. Kana kalamai wa'anda a local PNDS ta kai recours a Niger, wani babu jihar da PNDS bata kai recours ba.
Na ta ita ma mata sata.
Na an zambace ta a cikin zaɓe. An ka ɗauka a législatif da premier tour. A législatif da premier tour ba inda ba mu kai recours ba. Kuma wannan recours da muka kai na présidentiel na premier tour, la cour ta ma ta yi répondre kamar yadda ta musu répondre, kamar yadda ta ma sauran 'yan takarar da suka kai recours répondre. Mu ma an amsa mana. Kenan mu ma mun kai recours. Kenan kar a ce mu ba mu ce ba. Mu ba mu ce ba, ba a zalunce mu ba. Ba mu ce ba an zalunce mu. Kenan
abin ɗaura kai manzo da
kuma trouble wannan kaman tashin hankali. Gamace ya ce ba kalaman nan ba ne ba suka kawo shi ba. Kalaman nan ina so in haɗi, kalaman nan su ne suka kawo shi.
Amma baka saboda ɗan takara ya kalamai
saboda ina son in ma Isa tambaya. Kaga Mamman Usman da yayi sanarwar shi, ya ce shi a ƙididdiga da yayi da PV da waye duka da aka kawo mishi, 50,30% gare shi ko? Ya ce Bazoum 49,70 gare shi. To ina son shi Isa ya gaya mini 50,30% ɗin wannan nawa ne, yawan ƙuri'a nawa ne suka ba da 50,30% ɗin wannan da aka faɗi, in akwai su a gaya mana.
Ya yi musu mai.
Amma kaga CENI da ta ba da sakamakon zaɓe, dan in gaya maka wannan sakamako da suke faɗi, sakamako ne da suka ƙera, ƙera shi ne aka yi. Yo, in sakamako, in ba da sakamako ne, ka ba da sakamako ka ce ka ci zaɓe, Jibril Bare bai ce ya ci zaɓe? Jibril Bare ma ai ya samu sakamakon zaɓe, sai ya ce ya ci.
Kama yayi.
Ai, a'a, wai premier tour. Premier tour, he Jibril, sai ya jimilla ya ce ya ci zaɓe. Dan me bai faɗi ba?
Kenan ba ku yarda da sakamakon
Kenan waɗin sakamako yo ya shi yana da hurumin ya ba da sakamako. Hukuma doka mi ta ce? Doka ce ta yi hukuma ɗaya take da izinin ta ba da sakamakon zaɓe, ita ce.
To idan kaga za a ma zalunci.
Kuma hukumar zaɓe ta ba da sakamako, sakamako da ta ba da ita da ta faɗi yawan ƙuri'ar da kowa ya samu. Bazoum ya samu 2 501 459 voix, su ne suka yi 55,75%. Mamman Usman ya samu 1 985 736 voix, shi ne ya ba da 44,25%.
Kenan a bar zawa ana neman a ruɗa mutane. Kuma da aka ce, in aka ce sakamakon da ya bada, tsaya, Mamman Usman da ya bada sakamako ya ce sun rushe sakamako na commune 15 a Tawa.
Inda aka yi sata.
Sun rushe sakamako na jihar Agadez, sun rushe sakamako na arewacin Maradi, arewacin Zinder, arewacin Diffa, kuma su tsaya a 50%. Dan wannan wuraren duka da ya ce da suka ce sun rushe zaɓe, ba su yarda da shi ba, tunda ƙididdigar da suka yi ba su yi ba da wa'annan ko ya bai kamata ba a ce sun tsaya a kashi 50.
Yau ba ganin kamar adalci ne
Dan saboda wa'annan ƙuri'u duk inda suka ce, dan in gaya maka ne, wai abin nasu duk inda aka kada su, duk inda aka kashe su, ba a yi adalci ba, an yi aringizo, an yi ƙwace, an ɗora wa mutane bindiga.
Har da hujjoji da
Ina hujjoji? Hujjan mi gare su? Muna so hujjoji. In ana da hujjoji, gaban kotu ake zuwa a kai su gaban kotu, kamar yadda suka ce za su kai gaban kotu. Muna jiran su su kai hujjojin su gaban kotu. Mu ma muna da abin da suke su ɓaɓatu ne suke suna hudi.
Wanda ba iko gare su ba su
Suna hudi, suna mu ma muna da ƙara da za mu kai gaban kotu. Ai ba su kaɗai ba suke da Dangance da sakamakon.
Dangance da sakamako. Duk da wanga abu da kuka samu.
Duk da abin da muka samu, za mu kai ƙara dan muna so Dan muna so wannan kashi 55 da dubu 75 da muke da ya ƙara.
Yala, Isa. Anya kuna da hujjoji cikakku
Alhamdulillah da ka bani magana.
wanda za ku tunkara kotu ko kuma za ku
Kayan zo ga hujjoji tukwa. Zan mai da magana da ya faɗi. Tabbas kan Usman. Su da kansu sun yi amana, sun sani sarai. Dan takararsa shine yanzu ya fara neman shugaban kasa. Usman ya ci shugaban kasa. Kuma tun daga ya ci ya sabka bai gaji da neman shugaban kasa ba. Su ne yanzu suka fara. Ya saba.
Mu tare da
Kuma adalci da Allah nama adalci. Nama adalci. Kuma jaririn siyasa, shugaban ku shine jariri tunda kashi na farko wanda ya fara nema.
Tun ka turantar zaka siyasa.
Bai saba ba, a'a, a neman takarar shugaban kasa.
Ka turantar su ma ke ca. Na'am.
Ina zuwa. Kuma wannan abu da ya ce Usman ya ce, a'a, Usman bai faɗi ba. Abinda Usman ya ce ya zana inda kurakurai tiliya da sauransu. Kai zaɓen hawa akwai wanda aka san 3%. San 3% wa.
To baka jama'a na son
Akwai inda shi president na CENI da ya bada aka yi cumul, wanda zaɓen da suke da shi, abin da Bazoum ya samu da na Usman da suka samu a guri biyu ya waɗi. Ya ce 38 mil Bazoum ya samu, shi kuma votan 36 mil, Usman 3 mil, da aka gama 41 mil ko 42 mil.
Yo, akwai Liste additif ko wani
Kenan sun wuce. A'a, bari yi dama. Ba a'a, duka an gama ne, mun yi lakwal. Ni lakwal nake koya, ni mushan lakwal ne. Kana gane? Kenan a nan kadai wannan hujja ce ta cewa a shi da kanshi ya hudo kurakuran shi, shi da kanshi ba a takura ba a kuma ba. Shi president CENI ya gwada ma duniya da 'yan kasa wannan aiki ba nashi ba ne, bai iya aikin zaɓe ba, kuma Allah ne kama shi.
Duk ƙoƙarin duk ƙoƙarin da yayi.
Kuma wallahi Da mu da su, Qur'anin da aka sa, duk wanda ya sata, muna fata ya Ubangiji ka kai masifa har cikin iyalan shi. Mu mun mu sata.
Isa, zaɓe Zaɓe dan zamba na.
Abin da zan gaya ma. A'a, bari in kai ka, bari in kai ka.
Kuma duk wanda ya samu Duk wanda ya samu ya kai.
Ni nake magana. Ni nake magana.
Zancen iyali a Zancen siyasa muke.
Ni nake magana. A'a, yanzu zancen siyasa muke magana.
Yawa,
Duk wanda bai san ba ya ma kanshi adalci, ka huto ka shera ma mutane ƙarya, to wallahi Allah bari in ida ma.
Yo, akwai dokoki, akwai hanya.
Ai shugaban kasa Usman da ya ci zaɓe, ai mu yanzu akan mu baka yi sawa mu ra'ayi. Usman ya ci zaɓe, ya ci zaɓe.
Yanzu muka zo wurin hujjoji.
Usman shugaban kasa ne, shugaban kasa ne.
Menene hujjojin da za ku kai na cewar gashi an yi arangizon, ga shaida, ga tabbat?
Yawa. Wannan Me yasa suke cewa daga ai aje kotu, aje kotu na hurci majistara kuka nawa suke a Niger suna babu shari'a, babu shari'a. Amma ga shugaban ƙasar mu, shugaban Mamman Usman ya ci zai tun da shi dan doka ne. Me tasha nawa suka taka dokar, majistara suka ta hutawa. Kai wannan kurkusu da suke zance, sun san me suka taka a can, sun san me suka binne. Gandu Zakara da ke Cour constitutionnelle na wadi, bari ni na wadi.
A'a, ba mu zo.
A'a, dole in wadi mana.
Ba mu zo Ba mu so zancen mu ka sunan wani ba.
Inci ne muke. Kai, Cour constitutionnelle da kake sani, kowa ya santa, kowa ya san hakkinta, kowa ya san halinta.
To da yanzu a ce kana ganin Da ta ce ta ba ku gaskiya, kana ganin wallahi a gare
Me duk da wannan Usman ya ce zai tafi. Ban gane ba za ta tawa mu gaskiya.
Yau.
Ai an san process da aka Sai da sai da aka yi noman shi a Cour constitutionnelle, ya huda rigar tarayya ya ajiye, ce na ajiye, na wasa siyasa fi sabilillahi.
Baka ga shari'a ba yau Nijar. Idan aka kada Yau a siyasa.
A haka kuke so a mutane adalci?
Malam Isa, a siyasa Afirka
Wai a yanzu a Nijar wahalar da muka sha,
baka gaskiya sai ka ce ai alƙalai babu kamar su. Idan kuma ba gaskiya sai ka ai alƙalai sun yi laifi.
Ai in ka duba shi shugaban nasu.
Mu zo bisa hujjoji.
Hujjoji.
Na an yi aringizo, an tare da bindiga, akwai hujjoji takamaimai, shaida.
Akwai hujjoji, shaidodi.
Ba irin na farko tun
Yawa, yawa, zancen hujjoji.
A zahiri babu su.
Ɗazu da nace CENI a yaba ma.
Alhali kuma Aiki da zahiri ne.
Ɗazu da nace na yaba ma CENI a bisa fannin ouverture ne, na yaba mata. Na ce an buɗe a lokaci. Tunda écart inda aka ɗauka ba da yawa ba ne. Wani 8h30, wani 8h40, kenan gaskiya an ɗau matakai. Tunda wannan gamin ho CENI deuxième tour inga, tun la veille suka yi ta kai urne a cikin Yamai. Abin jaddada ne wannan. Tun la veille aka kai su. Mais wancan gamin, ni sai na tai commune 5, à 9 heures akwai urne inda ba kai su gurin su ba. Kenan bisa wannan ouverture ana ɗan ce an samu évolution. Mais bisa kan kurakurai na bisa a wanda suka yi deuxième, zancen premier tour da deuxième tour da Gamace ka da gaske ne. Tunda me yasa a premier tour, même les présidents départementaux wanda aka yi na CENI, ai da yawa sun sauya su. Ka san me yasa suka sauya su? Ai duk muna da hujjoji.
Yo, ai kuma nan ku kuka nemi a sauya su saboda kun ce sun yi laifi, sun yi kurakurai.
shiru, Mun yi, ba wannan ba ne, ba wannan ba ne.
Ya kamata ku
Magana zaɓe ce muke. Ai duka an san manaƙisar aka yi.
A zaɓe akwai jerin garuruwa da shugabannin da shugaba Usman ko kuma Governor suka ba da, suka ce ba su yarda da su ba. Kuma CENI ta karɓi wannan kukan.
Ba ta karɓa ba, ba ta karɓa ba.
Amma an sauya su.
Ba karɓa na farko. Birnikan wasun kukan da muka sha ba ma yi zaɓen, ba ma yi shi ba ne. PV ne aka cika, ba wannan wani ba a yi zaɓe ba ne, PV ne aka cika. Mutane suka zo da bindiga.
Idan babu hujja.
Kuma a délégué, ku je ku tambayi Michael Zudi. Kai, ku je ku tambayi Michael Zudi, ai kowa san shi.
Irin wanga na labari na wane ya ce, wane ya ce.
Ni akwai abin da ya sa wani gamin nake ma sassauci. Ina so ka yi amfani da wannan.
Saboda a yau mu
Ina ma sassauci ne a bisa wasu abubuwa. Eh mana, bane ya gaskiyar da da nake gaya ma Duka vocal da komi da komi suna na Me yasa za mu kiyaye?
Isa, nake, nan matsayin mu yau mu jakadai zaman lafiya. mu ɗan kiyaye shi.
A Nijar muke wa.
Mu ɗan kiyaye.
Mu wa'an Nijar kaɗai ne. Banda Nijar.
Jagora kake, kuma yau mu jama'a na
Duk wahalar da za a yi, duk wahalar da za a yi, ina Nijar, ba inda za ni, banda gudu, banda wata ƙasa ta biyu. Bari ida ma. Ka amshe mini ko? Ai ban ida ba.
Wato abin da yake jan hankali ga al'umma shine 'yan sa ido dai da na gida da na waje da dama sun zura ido sun ga inda abubuwan suka kasance. Sai dai inda matsala take, babu ɗaya daga cikinsu wanda ya taɓo. Sai dai iyakanku sai ku ce ai zaɓe an tai da shi lahiya, an ƙare shi lahiya. 'Yan kurakuran da za su aka samu za su kawo lahani dangance da sakamako. Alhali kuma kowa ya san akwai kurakuran na gaskiya wanda suna iya su lahanta zaɓe.
To ni ba zan shiga cikin irin wannan zance ba, an ce kaza, an ce kaza. Tun ɗazu na ce maka akwai hirar da aka yi tamkar gatana. Amma abin da zan gaya maka a bisa ga wannan teburin ɗin da ake magana, magana guda ta gamsar da ni cikin duk maganganun da aka yi, maganganun da Manzo ka yi. Ba dan Manzo na goyon bayan tarayya ba, saboda ina jin shina magana akan dokoki.
Su magana da suka yi ba haka.
Ka bari ina zuwa, in ka ga mutane na magana ban magana akan dokoki shike yin su. Amma sai na ga da Isa da Gamace suna maganganu irin maganganu na fada ta zaman shayi, shan shayi. Ma'ana shi na cewa mi, a lokacin da Gamace ke bugun gaban cewa shugaba, wakilai sun ce ma CENI ta tsaida ba da sakamako. Sai na ga kawai idan mutum na karatun dokoki, babu wata ko wani ɗan takara wanda ya isa shi ba CENI umarni ta tsaida zaɓe, ba ta tsaida ƙilgo, babu wannan doka. Amma doka ta ba da cewa idan CENI ta faɗi, ta ce sakamako na take badawa, idan wanda bai yarda ba akwai hanyoyin bi, amma babu wata hujja ta tsaida CENI sakamakon CENI na zaɓe, babu ta ko guda haka nan. Na ɗai. Na biyu kuma kawai ga maganganun da kuka bisa ga harkar zaɓe, sai na ga kawai ba ku da sanin tasirin menene zaɓe, yalla nan na kuke mai zamne. Dan ni na tai commune commune kuma na jagorancin zaɓe.
A matsayinka na farar hula ko a matsayinka na
A matsayina na matsayin farar hula na jagorancin zaɓe.
A da.
Ba a da ba, cikin wanga zaɓe na jagorancin shi. Kenan jagorancin zaɓe mina na. Ita CENI babu wani abu wanda take badawa nan na incin kanta nan cikin wannan ɗaki na Palais des Congrès sai wanda an ka aiko mata. Kenan sakamako na tatacce ake aiko mata. Kenan idan commune ta yi PV, lokacin da commune ta ƙare PV, akwai wakilan Mamman Usman, akwai wakilan Bazoum. A lokacin wannan PV kowa zai sa ma hannu. Sai a aiko wannan PV kai tsaye nan commission régionale. Akwai wakilan Bazoum, akwai wakilan Mamman Usman. Wannan PV ana aiko shi, da kowa ya rashi saƙon guda ba an aiko ma CENI nationale shi, sai ta wallafa shi. Kuma inda yake hitowa akwai wakilan Mamman Usman, akwai wakilan Bazoum. Shin ta wace hanya ta waɗanga mutane za a ce sun gama kai sun yi sata? Wannan ku ce shugaban CENI ya yi wata magana, ya yi mi, vraiment Isa, ba adalci na wannan, kuma ba magana ce ta ilimi ba. Ni na Saurara ka ja matsaloli.
Akwai matsaloli. Gajiya tana
Ka saurara ka ja matsaloli. Idan mutane sun yi imani da Allah, kai Isa ka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa wurin sallah akwai inda ba a bacewa me daga ba sai a gyara. Saurara ka ja, ya bace, saurara ka ja.
Ya sake mai taɓa.
Ka saurara, kalma ce ta ɗan adam, yana iya hurta kalma, amma inda za ta tasiri sai a dibi shin cikin wannan takarda da an ka aiko PV da ya taho tun daga Shatimari ya biyo Diffa, wai shi na saka nan koko daidai da abin da huɗu, sai a bincika a gani, ai ba wani abu na ba. Amma bai yiwuwa Isa, kai ka ce malamin makaranta kake, kuma kuna maganganu saboda nan cikin tele.
Ina ganin muna so mu ba mutane haske, ba mai da mu Isa.
Jama'a, ba magana Isa martani, saurara ka sha. Isa na kalamun da na taɓa magana nan tare mutane wa. Akwai wani kalamu ko ni shugaba Mamman Usman, ai ka na ce abin da hudi daidai ne, saboda in ka ce kana tammaha cewa kai ka ci, wannan daidai ne, wannan duk ba a ci, kuma akwai da doka ta tanada. Amma na gaya muku akwai ranar da za a ba da sakamako. Idan kotun koli ta tsarin zaɓen mulki ta ce dangantar sakamakon da an ka ba da Bazoum na shugaban ƙasa, ko kuma a'a, ƙorafin da Mamman Usman ya yi, mun diba mun gani lalle wannan abu doka ta ba da, mun tabbatar cewa Mamman Usman na shugaban ƙasa ba, sai ita da sakamako na ƙarshe. Manzo ba isa shi zaka wurin gace Bazoum ba shi na shugaban ƙasa, Mamman Usman ba shi a shugaban ƙasa ba, ko kuma Isa baka isa ka zaka wurin ka ce ba haka nan na ba. Tunda a lokacin da an ka ba da wannan sakamako, ko yau cikin récréation ake, ai ya ce shi mushin lakwalla, ka san yara an ka yaddo su récréation, kowa na gudu, wanga shi buge wanga, wanga shi, amma da an shiga classe mushi ake saurare ko. To ka tabbatar da durar da an ka zaɓa wannan abun gashi ko, zaka bar tunani da zuciya ko aikin zuciya, zaka aiki da hankalin da ilimin kanka. Saboda wannan kotu da ta ba da sakamako, hurta kalamin cewa wane ba shi na shugaban ƙasa ba, doka ta bara a naɗe ka a tare ka tun kana son ka tar da zaman tsaye. Na ɗaya, na biyu.
Ko da an yi rashin gaskiya.
Bari ta ko da an yi rashin gaskiya, kotu ce ita ce adda yancin ta ce ga wani abun shi ke, saboda kowa ya dogara gare ta.
Bata laifi, bata laifi.
Ba a ce ba ta laifi ba.
Ka hodi, kai ka hodi. Kai ka ce bata laifi.
Ni saurari, ce kotu ce ta zaɓe, ita ce an ka ce abin da ta tsaida ya tsaidu, sai dai a bari da Allah.
Kai kake magana yan shan miya.
Kenan magana a wani
Ni da ƙarfi na nake ci, da ƙarfi na nake ci.
Saurara ka
Kuma duk ra'ayin da gana ba da.
Isa, na yi respecting.
A'a, kakkai.
A'a, Isa, kana shigo.
Kar ka yi respecte na. Kar ka yi respecte na, kakkai.
Isa.
Kana shigo.
Kar ka yi, daga yau kar ka yi respecte na. Ka san ni sarai?
Isa.
A'a, na sani. Kar ka yi respecte na.
Jama'an da ke kallon.
Kai dai haka suke, haka suke.
Abinda nake so,
Ba ra'ayi ba ne.
Ka sare ne.
Kamar ya shagi sare ni. Wannan na sare ma. Mu je, ya je.
Abinda nake so ka gane ko Umar ko, kawai duk wanda ka ga wanga aikin asha da an ka tabka, bai nuna shi cewa abu na wanda bai dace ba, ko kuma yana son ya tadda zamni ƙasa.
Wato kan mu soma wannan shirin, mun nuna cewar a nan mu jakadai ne na al'umma. Ka wakilci jam'iyyoyi na adawa, Manzo ya wakilci jam'iyyoyi na MRN, wanga ya wakilci wani haɗin gwiwa na ƙungiyoyin farar hula, haka zalika Gamace. Mu muna wakiltar wato wannan gidan. Kenan mu kiyayi irin abubuwan da zai kawo saɓani a tsakaninmu, saboda jama'a ne ke kallon mu, dattawa, iyayenmu, matanmu, ɗiyanmu. Kuma mutum da yawa na so ya hidda darasi cikin wannan muhawara.
Gaskiya ne.
Idan mun ce mun jayayya, sai mu tashi abun da muka gai ba mu amfani kanmu ba, mu amfani kowa ba. Kenan da fatan za mu kiyayewa. Malam Gamace.
Hankali ke magana, Umar.
Yawa.
In bai iya magana da hankali, shi zan koya mai nake Hankali.
muna zuwa. Isa, magana muka kare ko mu Kenan mu bi yadda muka so.
Eh mana. Yo, kawai dan an ce gidan tele ya zo mutane shi kuma ya.
Malam Gamace, In muka zo dangance da kamar ba da sakamakon nan, observateur gaba ɗaya sai aka gani kamar bai ɗaya na suka ba da sakamako, sai mutane na ganin kamar an rubuto dama na an ba su karanta, babu wani zurfi a cikin wannan tunani ko kuma a cikin conclusion ko sakamakon da suke ba da na zura idon su kai.
Donc, kamin in kawo ga wannan.
Gan mu zo bisa mai da martani don Minti 10 na ya rage muna.
A ba mai da martani ba ne. Donc, quand même, débat ne muke, kai ma ka ce mutane da waye ko ba gane.
Voilà.
Donc, ɗan uwana Bulama bisa kan élection ya ce harka 'yan siyasa ce.
Manzo nike, ba Bulama ba.
To duk guda ne, ba ga shi da Bulama bare bare ba Bulama.
Adamu Manzo.
Duka dai Bulama ne. To donc Élection ba na parti politique ne, na duka citoyen ne, na ƙasa ce. Wannan ka san shi. Ba ni zan gaya maka ba, ka san shi, tana ma ka yi san shi.
Ba magana.
Voilà. Donc, harka kuma da ka kawo wani report de voix, wannan ba aiki da shi. Inda ana aiki da report de voix, ai da ba a deuxième tour. Da an yi premier tour sai a ce, a, kenan a je a nemi ƙawance. Sai a yi 1 plus 1 plus 1, voilà, shi kenan, sai a ce shi kenan. Da ai ba mu kashe miliyar miliyar ko. Kenan dan an san wannan report de voix ba gaskiya ba ne, ko ba zai ta, wata ran tana yi, wata ran ba ta yi, ko ta yi a tsaka tsaka, ko ta gusa dusa. Dan haka aka ce a yi deuxième tour malgré tout, kuma mutane su je su neman, kuma na abin. Kuma par rapport au propos da kake cewa, na ce propos duka kowa ya yi. Da 'yan adawa da wanda ba, duka kowa ya yi magunguna. Akwai wanda suka yi kabilanci waje waje, akwai wanda suka yi ƙasa ƙasa. Akwai wanda suka yi do fara.
Ba ni na kawo wannan zance ba.
Abun da bai kamata ba.
Akwai dias, non.
A'a, ni ban ma shiga cikin wannan zance ba.
Abokina, kai da wanga da Bulama, Bulama.
Bulama, Manzo tafka ba suna.
Manzo ne, manzo ne, manzo. Ka ji ko? Donc propos na duka akwai su, don mun ji da yawa wanda sun yi kuma mun yi a sha da shi. Ko gane ba? Donc kuma, kamar da ya ce, mu ba mu san harkar zaɓe ba, shi ya san zaɓe ba, y a pas de problème. Kowa aikin da ya yi na zaɓe da wani tusa shi ya sani. Ka san naka, baka san na wani ba. Kuma mun aika observateur, kuma mun yi harkar zaɓe, ba mu ka fara harkar zaɓe ba. Mu yanzu
Yanzu mu dawo, yanzu mu dawo.
Yanzu par rapport à ce que ce.
ka
Je rectifie ga mace, observateur toujours, ban ce ba ku sani ba.
Mu dawo.
A dai in gyara, ban ce ba ku san harkar zaɓe, ni ce ba ku magana akan doka.
Ka je ma plus loin.
Shi juji da shi juji.
Ka je ma plus loin, ka je ma plus loin. Ka ce ma mu 'yan tasha.
Yawa.
Zancen ka, ka gane ko? Ka ce CENI tana bisa harkar A, da Allah ka bari, saboda Allah da Annabi.
Manzo, yanzu ga mace.
Kai da kana so ka bata débat da Allah, saboda.
Ba bata ne, ba mu zawa mai da martani.
mutum Ya yi magana, Ya yi suna na saboda Allah da Annabi.
wannan ya wuce. Minti 10 gare Mai da martani.
Kai shekara nawa kana débat? Da Allah ka bari mana saboda.
Ça peut pas aller comme ça.
S'il te plaît. Donc kenan a wace mutum mana shi kenan. Kana muna magana, ya yi magana, ya ce, s'il te plaît.
A, ban ce 'yan tasha
kawo magana ba. Ni, je ne suis pas en train de
Yanzu ba ni amsa ta ne in kana so mu dawo.
S'il te plaît.
Na tambaye ka bisa ga
Kenan abin da ya da ni ban
mun ce minti 10 na gare mu, mun ce minti 10.
Kai ne ke bata mintoci, dan Allah da Annabi ka bari mu magana saboda Allah da Annabi. Ka bari mu magana.
Muhawara kan ba mutane haske.
Ba, a kai ne ba su a baka.
Yanzu ba mu bisa ga wannan.
Kai kana bari yi magana.
Ba za mu mai da martani ba.
To ni sai na mishi magana, in ba shi ba ka tsaya magana mutane ta cikin. Mais écoute, mais il a parlé, je vais éclairer les choses là, s'il te plaît. C'est pas comme ça. Non, ba dawowa ake ba. Ba dawowa ake ba. Par rapport à la CENI, ya ce CENI dokoki ake. Yace ba mu aiki dokoki. Par rapport à ce que tu as dit, kace CENI kowa akwai wakilcin shi. Kuma ba a hiddo magana, kace ba a hiddo magana, ba a hiddo sakamako sai duk wakilai sun yi.
Sun sa hannu.
Communal. Kamar Tawa, région Tawa.
Ka zan kallon télé.
CENI Tawa, ka gane ko? Ba kai za ka ce in kalli wannan nake so ba. Ka gane ko? CENI Tawa. Bai kamata tun da an ce 15 communes wannan adawa ba su sa su hannu ba. Kamun su maido can ya kamata su gyara. Gaskiya ne su can koli CENI babba. Abun da an ka aiko mata, ko gaskiya ko ƙarya, abun da ta gani shi take aiki da shi. Kenan laifi ba nata ba ne au niveau national. Kenan can communal ko régional su ne adda laifi. Amma Parce que su communal, in dai can au niveau de la commune, le délégué na commune na wani candidat ya ce bai yarda ba ko bai sa hannu bai signé ba, su wa'ancan ya kamata su diba su gani yanda za su yi, wanda an ka sa hannu su aika, wanda ba a sa hannu can su gyara.
ta kaka.
A dokance ne nake magana, a dokance ne nake magana.
Tunda wancan
ba sa ba, yawwa, bai kamata a aiko shi. Normalement, c'est comme ça, ya sani.
Kenan dai laifi a nan sama, a bar zargin sama.
Su sama, abin da an ka aiko musu da shi suke amfani. Kuma wanda adda laifi ba su ba ne, can ƙasa ne. Ko ba gaskiya ba? Yanzu ga tambayar ka, yi tambayar ka yanzu.
Yawa, to da ka wuce. Tambaya ta shine wato a ɓangaren, a nan za mu rihe bisa ga sakamakon da 'yan sa ido suke basuwa. Duka ya zama ɗaya.
observateur Observateur.
Sai ka gani
observateur ba wani babban abu ne ba cikin miya. Harkar zaɓe, CENI, Cour constitutionnelle da acteur ɗin. Su observateur, kaman ce que leur nom indique, observer ne ake. Observateur bai da izini ma ya zo ya ga ana swata ma ya ce ya hana. Yana iya ga ana ƙwace ko ana achat de conscience, shi rubuta na shi. Kenan aiki shi kenan, ba observateur, c'est pas lui qui va dire que ah, dan yayi magana a ce a yayi ko bai yi ba. Kuma yanzu observation da ake, ai kowa ya sani, ai observation ko ana yi dai ne, amma yawancin duka Étranger, observateur à l'extérieur wannan an su kawai kowa ya san da harkoki ne wanda mu mun sani. Ka gane ko?
Cikon taro ne.
Donc, cikon taro ne. Donc, on ne peut pas donner wani crédibilité wani abin da suke ne. Mais abin da an magana, CENI da représentant un candidat. Ka gane ko? Da me ake cewa? Oui, CENI da représentant un candidat. Kuma CENI, akwai loi électorale wanda take aiki da shi. Da Cour constitutionnelle kuma kowa na da délai shi da harkokin shi ne, amma abin nan. Observateur shi kawai mutum ne, ba wani.
Yau ba ganin suna ɗan tasiri, suna ƙara ma zaɓe armashi?
A'a, abu ne kamar yanzu cikin kokowa ne, cali-cali. Ana iya cewa in babu cali-cali babu daɗi. Ko ba gane ba, amma shi cali-cali shi ko an yi ma ina ruwan shi, ko ba shi ba ana kokowa ba. Donc c'est ça, kawai abu ne dai mai ɗan ƙara ɗan aron maji, tout ça là, c'est tout, mais rien. Ka taɓa jin observateur wanda ya zo cikin duniya ya ce, a, an yi zaɓe wani da wani observateur international koko, a, kawai bai yi ba? Babu.
Gamace wato.
Ko ba gaskiya ba, amma ana iya cewa, a, mun ji labari na wuri koko, a, gaskiya an yi gudu da wani, an yi gudu da wani ne, wani tout ça. Donc, wanga shi kamar da yake cewa, a, na ce CENI bai ma CENI adalci ba, cewa ne za ka ji, in baka ji da kyau, na ce akwai kurakuran da an ka yi da local, da premier tour, da législatif, wanda an ka gane su kuma deuxième tour. Je n'ai pas dit tout.
An gyara, amma
akwai wanda an ka gyara, amma yawan, na ce abin da an ka gani local, an ka gani premier tour, an gane shi, in an gane shi deuxième tour, akwai da gane.
Yawa, Gamace, kan muka
Kuma an gane su, parce que braquage des urnes, remplissage, Shi ma CENI ita da kanta ta hito ta ce akwai wani ɗan takara, kuma an kama mutane wa'anda sun ka je sun ka bugo bulletin.
idan muka zo dokoki. Ina ganin wannan Kowane ɓangare.
déjà voté. Ka gane ko? Déjà voté. Ya, a hiddo mana, a hidda mana wane mana. Ai déjà voté wanda an kama mutane, sun gendarmerie ta kama, ta yi rapport. Ko ba gaskiya, wajen Dogon Dutse.
Yanzu Gamace, ga inda
mutum biyu an kama, kane da wa da kane.
Gamace.
To.
Yanzu in muka zo bisa ga irin ƙorafe-ƙorafe da suka mu, ai akwai abin da doka ta yana da. Me yasa 'yan siyasa ba za su amfani da wannan dama da doka ta ba da ba? Idan ka ga an maka
Yawwa, abin da ya sa, ka sani, abin da ya sa, ka gane ko, Niger, surtout tun da ikon PNDS, doka ba ruwansu da doka, kowa ya sani.
Wannan Afirka ko
Tsaya ka ji, a Afirka, amma babu ma kamar irin Niger, Niger na cikin sahun ƙasashe wanda ba ruwansu da doka. Ka gane, surtout wanga iko na PNDS, kowa ya sani. Abin da ya sa ka gani mutane, 'yan siyasa da ma 'yan ƙasa ba ruwansu da ma harkar Cour constitutionnelle. Tunda sun san da c'est comme une lettre à la poste. Ko ba gane ba? Livre blanc opposition ta yi, ta ce 'yan siyasa ne, kuma ta hiddo kowa da kuma kowa ya san yawancin dai da an da ka hiddo ma abun biri ya kama da mutum. Kuma recours, in ka kai recours, yau bisa kan recours in nationalité d'origine na Bazoum. Ai shi Bazoum ya fi kowa sani shi ba Nigérian ba d'origine ba. Amma da an ka ɗarme gindi tun da 'yan uwan shi ne, abokan shi ne, CENI da Cour constitutionnelle da tarayya Hassan da Usaini ne. Kenan wanga abun ka gane ko? In ma ba isa wanga tashin hankalin da ake ga kone-konen nan, rashin adalci ne kuma daga CENI yake.
Allah zai sa a gyara. Wato Malam Manzo.
To, Malam Umar, da farko zan fara daga inda ya ƙare.
Don mu zo kan mai da martani, in mun ce mai da martani, za mu
tsaya, ya faɗi abubuwa
grave.
Dole a mai da
martani, da shi ka fara.
Umar, ya faɗi abubuwa
grave.
Umar, da shi aka fara dama. Kenan sai muka ba mu, da shi ka fara.
Il a dit des choses graves sur le PNDS.
Bari ya magana.
Amsa. Ya ce non-respect des lois, tarayya ba a, tunda mulkin tarayya ya zo, ba a aiki da doka. Ba a aiki da doka. Ina tsammanin a cikin demokrasiya a Niger, tun da aka fara demokrasiya, régime ɗin da ake kaiwa kotu, ya kai mutane, mutane su yi laifi a kama su a kai su, kuma a sake su, wannan régime ɗin kuma ba a musu komi ba. Sun sani su 'yan farar hula, sun fi kowa sani. Kenan aiki da doka ba a gwada mana, kuma wannan ba gaskiya ba ne, ba ta yiwa a faɗe shi, mu yarda da shi. Na biyu, ya yi wanga, ya yi zancen Timiya, 103%. 103%. Timiya ya 10 300 et quelques inscrits. 9000 et quelques suka yi voté. Saman liste additive an samu 900 et quelques. An ka gama, ça fait 10 800 et quelques. Shine ya bada 103% ɗin wannan.
Kuma kowa ya yi voté.
Kuma c'est prévu, ba kowa ya yi Ca ne sur la liste,
voté. Babu bulletin blanc.
wannan liste da ake ƙara
ko? Sur la liste des inscrits. Liste ta wa'anda suke rubuce saman girgam na Timiya, mutum 10,300 da wani abu ke da kwai.
A cikin wannan mutum 10,300 da wani abu, 9,000 da wani abu sun yi vote.
Valable.
Yau
Kai dai bayan shi kuma akwai liste additive.
22 par bureau.
Kamar wanda ba su
922 par In lissahi in ka ɗauka 900 et quelques.
22 par bureau. Il y a combien de bureaux? Il y a combien de bureaux?
900 et quelques, ça te donne combien de bureaux?
Il y a combien de bureaux?
Kai dai cherche à savoir, ka nema ka sani ça te donne combien.
Manzo, kan ka wuce Kan ka wuce tumiya na muna so wani ɗan ƙarin haske don dama da jama'a suna
Wannan shine ya bada 103.
Mun zo ƙarin haske da suke bada wanga. Sai ne
Wai shin me yasa kamar aka ga cikin ƙauyukan nan jama'a sun yi ba zaɓe muhimmanci da kuma rashin kuskure a cikin zaɓe bisa ga birane?
Mutanen
Kamar wannan da aka zargin watakila akwai arangazo, akwai wasu abubuwa.
Ka san mu ɗan takararmu, commune da ke da kwai Nijar 266, a wata 8 da suka wuce ba commune ɗin da ɗan takararmu bai sa ƙafa ba. Ya sa ƙafa cikin ƙauyuka. An ya zo daga tsakanin commune da commune akwai garuruwa. Garuruwan wa'annan da suke tsakanin commune dukan su ya ziyarce su, ya tsaya ya gaida mutane, ko da ina kwana ne, barka, a sha ruwa, a wuce, an yi shi.
Shi yasa mutane suka hito da yawa.
Su takara wannan da ake premier tour da aka yi, su ɗan takararsu akwai jiha ma, jiha région akwai wadda bai ta yi ba. Na ɗaya. Na biyu, tsaya dan Allah. Na biyu, a deuxième tour, ba inda ya tafi in ba chef-lieu de région ba, in ba région ɗin Zinder ba, in ba région ɗin Zinder ba da ya zagaya ta gaba Ba inda ya tafi.
ɗaya. A kenan ya kamata da Ya kamata
Kuma région ɗin Zinder da ya zagaya ta gaba ɗaya, nawa aka yi? 51% muka samu, 49% suka samu. Kenan ko a région ɗin Zinder, dukkan su 'yan takarar biyu na région ɗin Zinder ne, kuma ɗan takararmu ya ci zaɓe a cikin jihar Zinder. Kenan kuma a cikin karkara an ka ɗauka su a cikin birane inda tsegumi yake da kisisina, da kisisina.
Da masu ilimi.
Masu kisisina a nan gurin, a nan suka ci zaɓe. Amma an ka ɗauka karkara, mutane wa'anda suke aiki da ayyuka da aka musu.
Wanda ba su rubutu ba.
Dan Yau garuruwa da yawa a cikin ƙasar nan, ƙauyuka da yawa an musu wurin shan ruwa, an yi likitoci, an yi lakwal, an yi abinci, an kai wa mutane abinci a cikin ƙasar nan. Ko ina an gani yadda aka kai wa mutane abinci suka ci.
Kenan IDH on est premier.
IDH, in ka ɗauka IDH, in ka ɗauka IDH, mene ne? Tsaya ne kai. IDH, mene ne calcul ɗin IDH? IDH wannan munahici ne, munahici ne na 'yan farar hula da 'yan adawa. Tsaya dai kai, bar ni dai kan idasa. Munahici ne. Saboda mene ne IDH ɗin? Mene lissafin IDH ɗin? Abin da ba a faɗi. IDH mene ne ake ɗauka? Su waye, mutum nawa suka yi lakwal? Mutum nawa suka jima a cikin lakwal? Mu da muka samu 'yancin kanmu, 3% ne gare mu, kashi 3 cikin 100 na 'yan ƙasa suka tai lakwal. An ka ɗauka kamar su Togo, su Cote d'Ivoire, su Benin, su Senegal, su a lokacin nan wasu suna da 80%, wasu suna da 30%, wasu suna da 50%. Kenan tun nan an bar mu. Abin da yake jan mu baya a cikin IDH wannan ne ilimi. Ilimi ne yake jan mu baya. Kenan ba wannan ba ne kuma a shekara 10, a shekara 10, a shekara 10, a shekara 10.
Malam Manzo.
A shekara 10.
A shekara 10.
Muna dernier.
A shekara 10.
Muna baya.
A shekara 10.
Muna baya.
Na mulkin tarayya.
Muna dernier.
Gwamnati kan A shekara 10 na mulkin tarayya.
Bari, bari. Yawa.
Alhamdulillah.
Yau baga campagne na muka dawo, campagne ta wuce.
Tsaya da kai. A shekara 10 na mulkin tarayya Mun ci gaba.
Yanzu abin da muke so, Manzo. Yau abin da muke so yanzu.
A cikin indice duka
Menene kira?
Ci gaban mai gina rijiya.
Mun ci gaba.
Malam Manzo, menene kira zuwa ga 'yan takara guda biyu?
Abin da nake so in waɗi saman IDH da bayya so a faɗi.
Mai gina
Tsaya.
Lokaci ne.
Tsaya.
A'a, ko
Tsaya, IDH A 1980 aka ware IDH.
Wannan ya riga ya wuce.
A 1980 aka ware IDH. Ya je shi INS ya tambaya. Tun da aka ware IDH, Niger dernier ne.
To yawa.
Kenan ba mulkin tarayya ba ne bai kawo Niger dernier, kuma ba laihin wa'ancan régime ɗin ba ne.
Yo, da kuka zo
Yau Manzo.
Kana ji, ba laihin wa'ancan régime ɗin ba ne ba da muke dernier a IDH, saboda wajen ilimi tun indépendance da muka zo mun tashi da rauni.
Ana nuna Manzo, ana nuna muna mun shiga lokaci.
Muna da rauni a lokacin da shi yasa.
Wato kira Zuwa ga shugabanninmu biyu, wato Alhaji Muhammad Usman, shugaba Bazoum Muhammad, menene kira zuwa gare su don a yau cikin irin, ko da yake ba a dai ba wani gurɓata ta yi ba, halin da
ina ji.
Umaru, ka gyara, Umaru, ka gyara, ka ce shugabanninmu biyu. Alhaji Mama Usman ka ce, a shugaba Mama Usman.
Shugabanni ne.
A shugaba Mama Usman.
Saboda yau a maido 'yan Nijar Yanda aka san mu da son juna da ƙamnar juna da ginin ƙasa.
Alhamdulillah, Malam Umar, kaga dai ran da aka CENI ta ba da sakamakon zaɓe, ta bayyana cewa Président Bazoum Mohamed shine ya ci zaɓe kuma shine sabon shugaban ƙasar Nijar. Har kotun koli ta tabbatar da wannan sakamakon Président Bazoum ya zo shi a nan siège, ya isko magoya bayan jam'iyyar mu da shugabannin jam'iyyar mu da shugabannin jam'iyyu waɗanda suka goya mai baya da magoya bayan su, kuma ya yi jawabi.
na wucin gadi na.
A cikin jawabin shi da ya yi, ya kira ga Président Mamman Usman na ya sa lattizantaka shi don saboda adawa ta zo ta a yi aiki na ginin ƙasa. Kenan kira Président Bazoum ya yi shi. Yanzu ya rage ga su 'yan adawa.
Da kuma ku wataran
Tun da zaɓe, a'a, Président Bazoum ya yi kira, kuma Président Bazoum ya yi kira. Wannan kiran da ya yi, har kullum na tabbata da zai tsaya saman wannan kiran, kuma a shirye yake. Mun karɓi kira.
Don wata rana
mun karɓi kira, mun karɓi kira, mu mun karɓi kira. Kuma abin da ya rage, an yi zaɓe, siyasa, an yi siyasa watanni, kusan shekara, fiye da shekara guda ko shekara 2 ma ko 3 ma zan ce, ana nan ana yin siyasa. A yanzu an zo ƙarshen siyasa. Ƙarshen siyasa shine zaɓe. An yi zaɓe, 'yan ƙasa sun yi zaɓe, 'yan ƙasa sun raba gardama. Kuma wa'anda suke cewa Bazoum, wa'anda suke cewa Président Bazoum ba Nigérien d'origine ba ne ba, wannan kotun koli ta yanke wannan shari'a na ɗaya. Na biyu, 'yan ƙasa da aka ta yi zaɓen shugaban ƙasa zagaye na farko, wa'annan wa'anda suke kuwa da Bazoum ba cikakken ɗan ƙasa ba ne ba, Bazoum sai da ya kashe su a zagaye na farko. A yau an zo zagaye na biyu, kuma 'yan ƙasa sun zaɓi Président Bazoum. 'Yan ƙasa sun zaɓi Président Bazoum shine shugaban ƙasar Nijar. Muna wa 'yan Nijar godiya. Kuma lokaci, kamar yadda na ce, na siyasa ya wuce, yanzu lokaci ne na aiki. A zo a shiga a yi aiki, a tunkari aiki don a gina ƙasa. Insha Allah mu za mu kama mishi kamar yadda muka kama wa Président Issoufou shekara 10.
Alhamdulillah, kamar yadda a gurguje, kamar yadda ka faɗi, abu da farko ka hayin ga kiran tukun.
A kiran mu kai mun shiga cikin
Ya ce shugaban bai ta yi ba wasu jihohi. Shugaban mu ya shiga kowace jiha, ya je har campagne deuxième tour. Wannan kazahi ne, ya gyara. A bar abin na farko.
To yanzu mu je ga
A yau shugaban ƙasa Usman ya ci mulki kuma ya hodi avec 50,30% kenan, kuma ya gaya ma 'yan ƙasa, iya kiran ga 'yan ƙasa a zo a kama a aiki. Kenan wannan ba wuce ba. Su dama wannan ai in ka tsaya ka duba zaɓe wannan duka da aka yi da wannan ƙin an 2016 ma, ai ba wani zaɓe ba ne, tunda kun rihe Hama Amadou kun ta zaɓe har ma kaso aka yi. Ai na zuwa an 2011 dans les conditions na coup d'état aka zo. Da Allah kuma adalci.
A'a, ba zancen wannan ba ne. Ka tsaya kana mana kazahi dan ne ba, dan kai ne, dan kai
ne. En 2016, en 2016 har ma kaso ka ta yi.
Yawa.
Kenan an dai muddin an yi zaɓe na gaskiya, su ba fatan suke ba. Da gaskiya sun sani, sun ce Usman,
kuma za a yi. Insha Allah.
Bai ta yi ko nan ba, amma ya samu 50,30% kuma ya ci shugaban ƙasa.
Yawa. Malam Kabiru, a matsayin ku da ƙungiyoyin farar hula, menene kira ga su 'yan ƙasa da shugabannin tukuna, magoya bayan su da 'yan ƙasa gaba ɗaya? Saboda a yau ƙasar mu dai ba mu buƙatar wani fitina, ba mu buƙatar wani.
Yanzu kira dai, kakin a kai ga yi ma 'yan ƙasa kira, mu za mu yi ma kanmu kira da kanmu, ya kasance duk wata kalma wadda za mu faɗi ba kalma ce mai haɗari ko mai iya haddasa hitina a nan wurin ga, ko wannan zargin juna da wasu abubuwa, da wasu abubuwa na ƙananan abubuwa. Mai akwai kalmomi masu haɗari waɗanda ya kamata mu bar faɗin su a cikin wannan wurin. Hakika kanan cikin waɗanda sun kai ba, idan an ka koma an ka zamana, wani na iya ganin irin abubuwan da
Ko me yasa ko da kun yi son ku kai kana amfani kuma kai zaka shiga ciki?
Dole in yi amfani da doka saboda to kiran da za mu yi na farko dai, kakin duk wani kiraye-kiraye, ya kamata a jinjina ma shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou da ya cika wannan alƙawari na cewa zai ba shugaban ƙasa zaɓaɓɓe tafarkin mulkin demokaratiya, abin da ba a taɓa samu Nijar ba. Wannan ya yi jan ƙoƙari kuma ya kamata a yaba mishi. Kira na farko kawai da sauran shugabannin ƙasashe na Afirka gaba ɗaya da na saura wajen shugaban ƙasa zuwa bakwai har zuwa takwas haka da sun kai ma shugaban ƙasa Bazoum Mohamed cewa barka da shi ne shugaban ƙasa.
Tabbata da ba.
A'a, bon, ana mai barka dangance da sakamako wanda CENI ta ba da, ana iya mai barka. Kenan kiran da za a yi da sha ya riga ya yi shi. Kiran da muke yi wajen shi, shi shugaban ƙasa ne zaɓaɓɓe, Shugaba na 'yan Nijar duka gaba ɗaya, ba shugaba adawa ba ko shugaba abu, kuma mun tabbatar zai adalci akan haka nan. Muna mai kira.
Sakamakon dindindin bai fito ba.
Kakin sakamakon dindindin shi to ai fata ne ake yi kakin wannan abun, tunda bisa ga abun da muke da yanzu shi a shugaban ƙasa. Ba wata tambaba a halin yanzu, ba mu san abin da gobe za shi ba kana. Amma dai yanzu shugaban ƙasa zaɓaɓɓe ake cewa, tunda kotu ta ba da, ta CENI ta ba da abin gashi.
Ta CENI ba.
CENI ta ba da zaɓe, shi ake cewa shugaban ƙasa zaɓaɓɓe ake cewa. Yanzu haka nan shi na le président élu. Yanzu kiran da nake yi ko za mutane su kwantar da hankalinsu, insha Allahu muna ganin cewa idan za a bi doka kuma hakika komi zai taho daidai. Kuma kawo da ya faɗi, kawo da kai kake faɗi, mushin lakwal, ina ganin cewa na imani Allah shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad idan ya kira Mamman Usman bisa ga gina ƙasa zai taho. Wannan shakka babu. Saboda Mamman Usman, ba haka na, Mamman Usman kowa ya san mutum na wanda ba mutum na mai kula da tashin hankali da su abubuwa. Wannan hakika hakan nan. Abin da mutane ke so su ga kawai Nijar za ta kama da wuta, ba za ta kama da wuta ba.
Shugabannin guda biyu da kuma 'yan ƙasa gaba ɗaya, da kuma musamman ma matsalar 'yan goyon bayan shugabannin, matsalolin don ne suke.
Ni ba ga shugabanni ba ko wane ne. Ga ita CENI kin ta yi kaɓa, ta san ta yi kaɓa. Cour constitutionnelle, in suna son zaman lahiya.
Insha Allah.
Ka gane ko? In ba son tashi hankali duk yau ka gani tashi hankalin da ake yi tun da aka kare ko? Ni na zuwa biskan CENI. Tunda CENI tana da kwana 10 da kwana 15 kamin ta hiddo sakamako. Ya kamata da tantance ta gani kurakuran da anka ci da cikin WhatsApp, ai ko cikin WhatsApp ne. Ko cikin WhatsApp anka ji ko ma babu preuve, CENI ya kamata tunda tana da nauyi, tana da commission commission, ta ce kai na ji kushin kushin an ce wuri kaza an zo da bindiga, me a gaskiyar magana? Sai ta je ta diba. Ta yi shiru, ta ga a ni babu ruwana, a yi abin da ake so, abin da an kama da shi nake aiki. A ya le bon sens, tunda ita da adda nauyi. Yau in ƙasar ga anka tada hankali bisa kan zaɓe, président ɗin CENI da mutanen shi, wallahi su ne responsable. Amma yanzu tana gyaruwa in ana son zaman lahiya. In dai ba Hassan da Usaini ba ne da PNDS da Cour constitutionnelle, ka ji ko, in dai ba Hassan da Usaini ba ne, su yi unhwani da recours da anka yi.
Yo, recours na gaskiya ne ko?
Abun da a gaskiya su yi aiki da shi. Wanda a gaskiya a ba gaskiya, wanda ba gaskiya ba.
An ba su ba aka ce sun ci ba babu.
To donc mu
Sumana Sanda ya ce in ba ci aka yi ba Mamman Usman ya ci zaman lahiya.
kiran da muke yi Kiran da muke yi kenan ga Cour constitutionnelle, tunda dai CENI ta yi
kaɓa.
Akwai vidéo ɗin shi, ai a télé nake faɗi. Ai a télé nake faɗi, akwai vidéo ɗin shi, muna da vidéo ɗin shi.
Yawa, ana nuna mana mun cika lokaci akan gaskiya. Mun gode da jan ƙoƙarin da manyan baƙin suka yi a wannan zauren domin ba haske ga al'umma. Kuma jama'a mu san da cewa ita muhawara haka nan ne, ana zahin zuciya, ana yin kalamai, amma shi don a baiwa jama'a haske ne, ba wai yana nufin akwai wani matsala ba ne. Alhaji Malam Gamace Muhammadu, wanda ya wakilci ƙungiyoyin farar hula musamman ma a wannan magatakarda na babbar ƙungiyar wato ma'aikata da duk wanda lamari ya shafi zirga-zirga da sifiri, UTAN, mun gode Malam Gamace. Akwai Isa Galadima da ya wakilci jam'iyyoyin adawa musamman CAP 21, kuma jigo ne a ƙungiyar matasa na RDR Canji. Malam Kabiru yana ɗan farar hula, kuma wani ɓangare suna amshe mana kuɗin mu a ɓangaren COJAS koko, amma yanzu tare da ƙoƙarin da suka yi na jan hankalin 'yan ƙasa musamman a yau da maraice a wata sanarwa da suka fito. Allah sa al'umma su ji wannan saƙon nasu, wanda duk ya kalle mu ɗazu ya ga mun sanya Hausa su da Zabarmanci. Allah sa mu aikata kuma don ci gaba wannan ƙasa. Malam Manzo, Malam Manzo da ya wakilci jam'iyyoyi masu mara ba wato shugaba Bazoum da kuma jigo ne a jam'iyyar PNDS Tarayya, da abokan aiki maza da mata wanda tubarkalla kuka gani a ko ina bisa kamera a can régie, mai gidan babba uga kwata-kwata da wakilan mu da cikin jihohi daban-daban. Insha Allah maimaici wannan shirin ranar Lahadi ƙarfe 9:30 na safe a radio, akwai shi ranar Subdu ƙarfe 4 na la'asar da asar kenan. A madadin kowa da kowa muke cewa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ga sabuwar.